Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 30, na marubuciya Fatima Muhammad Green, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yanzu lokacin celebration ne, MK ya furta cikin jin daɗi. Ihu zai ce tare da tsalle ta dira saman gadonta cikin tsantsan farin ciki. Sun samu damfarar mahaifinta. Rawa ta dinga yi kamar ba gobe suna dariya. Nan ya ce mata, "Nutsu, yanzu ki haɗo kayayyakin ki bar ƙasar nan, ki kuma ajiye musu saƙo. San cewa ke ma fa kin zama babbar yarinya, kin riga kin zama haɗaɗɗiya. Daga yanzu zuwa kowane lokaci mahaifinki zai iya ganin aikina." Sai ya fashe da wata mahaukaciyar dariya. Cewa ta yanzu kuwa MK, gani nan zuwa. Ka nema mana da abin da ya dace, ka nemo mana mai siyan mota wacce za mu sayar da ita, domin dole ne mu sayar da duk abin da muke so. Ina son ka sosai MK. Shi ma ya furta mata, "Ina son ki," kafin suka kashe wayar. Tare da dira ta buɗe wardrobe ɗinta, bata damu da ɗiban wasu kaya ba. Passport ɗinta ta ɗauka da ATM card ɗinta ta saka cikin wata jaka, tare da zaro wani shegun riga da wando ta saka. Baƙaƙe ta saka. Ta ɗaura attachment ɗin gashinta tare da ɗauko wani ƙaton gilas ta manna a fuskarta. Jakar ta rataya har ta nufi ƙofa, sai ta koma ta ɗauki jota da pen ta yi rubutu mai tsawo kafin ta fito. Ɗakin mama ta shiga, ta samu tana bacci a gefen dressing mirror ɗinta, inda ta tabbatar za ta gani ta sakala tare da ficewa. Hankalinta kwance, bata ji koɗar ba. Ko da ta shiga motar ki ta wa mota. Sai da ta nufi gate ta lura mai gadi baya nan. Wanda dinga dannawa kamar tashin duniya. Da gudu dattijan ya fito daga ɗakin shi yana gyara wandon shi, da alama daga ban ɗaki yake. Da sauri ya buɗe mata gate ɗin, maimakon ta fita, a'a, sai ta sauka ta nufo shi, tana zuwa ta tsinka mishi mari kyawawa guda biyu. "Gobe idan ina sauri zan fita, dan babarka ka tsaya bata min lokaci banza shashasha. Ka ci sa'a yau ina farin ciki, da sai na canza maka kamanni." Dafa da kunci yake binta da kallo har ta koma ta shiga motar ta fice. A sanye ya rufe gate din, ya je ya samu wuri ya zauna. Direct mai tamata inda MK yake. Ana buɗe mata gate ta kutsa ciki, da sauri ta fita ta shige ciki. Tun kafin ta karasa take jin kiɗa na tashi, maza da mata ne a falon. Sai tsiyarsu suke zubawa. Nan take MK ta dafe jikin shi cike da murna. Kyauta ta dinga yi, ana yi mata shewa, ana tafa mata. Tana kallon MK ya zare sim ɗinta ya karya tare da zuba shi cikin shara. Ba su suka bar haukan nan ba sai kusan ƙarfe 1 dare. Nan kowa ya watse. Nan ya mata bayani jirgin uku za su hau zuwa America, inda za su sauka Mexico City. Daga nan komai zai kankama. A tsakar daren suka sai da motar, shi ya musu komai saboda ita duk fita ƙasashen bata taba fita ita kadai ba sai da mama. Sannan ba wai tana jin mahaukacin turancin nan ba ne, saboda makarantar ita bata ba da hankali ta yi ba har ta gama sakandare, bare ma daga ƙasa bata samu foundation ba, tunda makarantar gwamnati ita suka yi, sai daga baya ne kuɗin ya zo. Ƙarfe 3 na dare jirgin su ya bar Abuja, daidai lokacin da ke zaune yana waya akan fitowar jirgin shi. Sai bi yake abu ya ki fitowa, hankalin shi san baya kwance. Mama na zaune tana kallon shi. Bayan ya gama a ɗaya wayar shi ya ɗauko, ya tuna da ya ji shigowar saƙonni, kuma layin shi ne mai amfani. Dubawa ya hauyi da kyau. Ware idanuwan shi ya kan wayar, ya kuma kallon hannun. Ya sa ya cire gilas ɗin shi ya goge idanuwan shi. Kan ya kuma ɗorawa kan waya. Ai bai san san da ya lalubo wata ashar ɗin maguzawa ba. Ya watsa. Da sauri mama ta miƙe tana, "Lafiya kai kam?" Ya ce, "Ba lafiya ba Amina, duba mun wannan." Ya mika mata wayar. Duba ta tare da kallon shi. "Wani business ɗin ka zuba hannu har na kuɗi irin haka?" Fuske wayar ya cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Business ɗin ta cika zakazanta. Damfara ta fa aka yi. Wallahi damfara ce, ba da masaniyar fitar wannan kuɗin. Wallahi ba zai yiwu ba, sai kun fitar min da wanda ya min wannan aika aikar. Dan in ba daga cikin gidan nan ba ne, to babu yanda za a yi a yi." Za ta yi magana ya hauta da masifar wallahi ta haɗo mishi kan manyan yaranta da ɗan giyan ƙaninta, yanzu a fitar mishi da kuɗin shi. Rikici fa sosai cikin tsakar dare. Nan ta tado da Shaibu da Ummu.
Ba ma ta san Zee ba ta nan ba sai da ta shiga ɗakinta. Komawa ta yi ɗakinta don ɗaukan wayarta ta kira. Tana ɗaura hannu kan dressing mirror da nufin ɗaukar wayar, idanuwanta suka sauka kan fefa da bata san da ita ba. Dakatawa ta yi, ta ɗaga ta buɗe ta fara karantawa. Bata san sanda ta fara ganin jiri ba. Ganinta da jinta ya disashe na wucin gadi. Yana dawowa ta kwasa da gudu zuwa falon Dad tana ihun, "Iliyasu, Iliyasu!" Tana isa gaban shi ya daka mata tsawa. "Ke wace irin mahaukaciya ce, tsakar dare ki ta ihun kiran suna na haka?" "Eh, na yarda ka kira ni da koma mecece, na amince. Duba ka gani, shikenan mun shiga uku, mun lalace." Fusga ya hau dubawa. Kwalalo ido ya sai kawai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗi. Mama da Ummu Hadiya suka kwala ihu a tare. Da kyar ya iya controlling ɗin hawayen shi ya miƙe. Ba zai iya kuma haɗa ido da Bilkisu yanzu ba, duk da yana iya jiyo kukanta har zuwa lokacin bata daina ba. Fita ya daddafe, sai da ya fita kafin Innani ta iya motsa kafarta zuwa cikin ɗakinta. Sa'ar da baby duka ba sa nan, Islam ta tafi da su ɓangaren su nan gidan. A bakin gadon ita ma ta zauna tare da janyo Bilkisu jikin da ta rungume. Tana iya jin ciwo da raɗaɗin da ke cikin kukan nata. Kuka ne da take yin shi daga ƙasan zuciyarta. Da ƙyar Innani ta samu ta shiru, bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita ta yi tare da tagumi. Ko menene a cikin zuciyar yarinyar nan? Allah masani. Kenan burin Babba akan Adil ba zai cika ba. Saboda sun cuci Adil, rayuwarsa ta zama wata iri tun daga farko, sun kasa bashi tarbiyyar da ta dace. Duk da rabi da kwatan laifi na mahaifiyar shi, sai dai suna da nasu kamashin suma. Ba zai yiwu a sake cutar shi yanzu ba. Da Adil da Ayan duk ɗaya suke, Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi. Miƙewa ta ta fito don zuwa duba girkin da ake yi. Daga nan ta wuce ɓangaren mijinta su zanta. A can katon ɓangaren shi, cikin wani tamfatsetsen kicin, masu aiki ne za su kai 15 ke aikin jeka da dawo wurin ganin sun samar da abin da aka umarce su akan lokaci. Suna ganin Innani suka fara risina suna gaishe ta. A irin wannan lokaci duk masu aikin gidajen 'ya'yanta ke gayya zuwa nan gidan a dinga aiki har na kwana 3 da za a yi kafin kowace ta koma gidan uban gidanta. Bayan mitin samu ta yi Gwaggo Hadiza da Hajiya Kubra, mata Uncle Umar, wato uwa ga Aisha, suna nan wurin suna kula da komai. Sannu ta musu. Daga yanayin ta Gwaggo Hadiza ta san akwai matsala, sai dai bata yi magana ba. Wurin wurin ta ta nufa hanyar da za ta sada ta da tsakar gidan zuwa ɓangaren Babba. Hakan ne yasa Gwaggo Hadiza miƙewa ta ce wa Hajiya Kubra, "Ina zuwa." Da to ta amsa mata kafin ta bi bayan Innani. Hanya suka yi gamo da Hajiya Zuwaira da Hajiya Fatima, matan Uncle Usman. Ita Zuwaira ce mahaifiyar Nana, 'ya'yan Fatima duk maza ne. Yamma ne, hakan yasa kowace ta nufi kicin ɗin, kuma hakan kamar al'ada ya zame masu. Matan Uncle Aliyu ce kawai ba ta zuwa saboda ita ma ba ta iya zuwa kusa da wuta ne, amma daga an gama girki ita take kula da shirya shi a katon dining da ke ɓangaren Baffa. Aikin safe kuwa manyan 'ya'yansu mata ke kula da komai. Ummi ce kawai ba ta saka hannu cikin abubuwan nan, cewa take ga 'yan aiki har 15, me za ta damu kanta da zuwa bakin wuta? Hakin cewar ta kawai take yi, duk da ta sani sarai ba abin da za ta nuna wa su Gwaggo Hadiza. Kaf ɗinsu sun fita komai. Innani ganin Gwaggo Hadiza ta biyo ta yasa ta jira suka jera tare har ɓangaren Baffa, saboda motocin da suka gani cike a wajen motoci guda uku damkanta jikoki da ke ta kai kawo tsakar gidan. Masu wasa na yi, masu bal a can gefe suna yi, yasa Innani ta san 'ya'yanta mazan ma suna wurin mahaifin nasu. Aiko da suna shiga falon nashi na biyu suka hango shi kishingide kan kilisa yana jan carbi, fuskarsa cike da fara'a, saboda a lokaci irin wannan baya rabo da fara'a. In ya juya nan ya juya can ya ga duk jinin shi ne, sai ya ji wani irin farin ciki na ratsa shi. Zaratan alhazawan 'ya'yan shi da suka ji da nera ko ina sun zagaye shi suna hirar duniya. Isowar Innani cikin damuwa ya sa suka mai da hankali kanta. Gefen shi ta je ta zauna, sai da ta zauna da kyau kafin ta gaida shi ya amsa. ‘Ya'yanta duk suka gaida ta, ciki har da Abba. Amsawa ta Yankula Abubakar kasa haƙuri ya ce, "Allah Ubangiji ya sa lafiya mama, naga fuskar ki cike da damuwa da tashin hankali." Babba da abin da ke shirin tambayar ta kenan ya zuba mata idanuwa.
Su ma duk suka zuba mata idanuwa. Hawayen da take riƙewa tun ɗazu ne suka gangaro, ta sa hannu ta share. Hakan ya kuma dugunzuma hankalin 'ya'yan nata. A hankali ta fara magana, sai da ta zayyano musu halin Adil kaf. Abba da bai taba sani ba, hankalin shi ya fi na kowa tashi. Ɗan shi ke cikin irin wannan halin ba tare da ya sani ba da kuma sanin mahaifiyar shi. Innani ta ƙara da, ku ba ku sani ba, da ni da Hadiza da Ayan ne kawai muka san da hakan a cikin manyan gidan nan, idan aka cire ƙannen shi da suke gida ɗaya da kuma 'yan uwan shi maza da suke ganin shi. Family doctor ɗin su da kullum yake tunasar da shi, amma yake watsi da al'amuran, sai yan aiki waɗanda su ma ba su tsira da ga harin da Adil yake kai musu ba. Hawaye ne suka zubo wa Abba masu zafi. Me yasa Ayan ya ɓoye mishi? Me yasa hakan ya faru cikin iyalan shi? Yana can yana yawan neman musu abin da zai rufa musu asiri. Har bayan ran shi, ashe irin zunuban da ake kwaso mishi kenan a cikin gidan shi bai sani ba. Babba da shi ma yake cikin tsananin mamakin ɓoye mishi da Innani tai, ya ce, me yasa kika zaɓi ɓoye mana Safiya? Ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta ji babba ya kira sunanta na ainihi ba sai yau. Cikin ɓacin rai amma da nutsuwa ba tare da ya ɗaga murya ba ya ce, hakan adalci kika yi kenan? Me amfanin haɗuwar mu duk bayan wata 3 a nan? Ba don mu tattauna abin da yake cikin family ba ne, inda matsala a gyara? Uncle Abubakar kanshi ƙasa ya ce, Allah ya wuci zuciyarka babba, sai dai na tabbatar ma ba za ta taɓa ɓoye wannan matsalar da gayya ba, sai dai don wani dalili da za ta sanar mana nan gaba. Uncle Umar da shi ke bi ma Abubakar ya ce, Allah ya sanyaya maka rai babba. A gani na idan su mata da suke zaune cikin gida suka san irin wannan matsalar, mu ba mu sani ba, laifinmu ne wurin rashin mai da hankali kan yaran mu maza, tunda maza ba a koyaushe suke zama da iyaye mata a gida ba. A yi haƙuri. Uncle Usman ya ce, tabbas idan da muna da lura da mun fahimta, saboda duk mai hankali in ya zauna ya nazarci Adil zai san yana cikin batas. Sai yanzu da aka yi magana tunani ke bani, na sha samun Adil cikin wani yanayi, amma tunanin ba za a samu hakan a zuri'ar mu ba yasa na kasa mai da hankali. Allah ya sanyaya ranka uncle. Uncle Aliyu da ke kallon Innani ya ce, Allah ya wuci zuciyarka babba. Ina muna sauraron ki, da alama magana ba ta tsaya a nan ba. Ya ƙara shi a ladabci. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, tabbas haka ne Aliyu. Magana ba ta fito ba sai da Allah ya yi mana maganinta. Duk da mamaki suke kallonta. Kenan Adil ya shiryu? Gogo Hadiza ta mata tambayar. Kai ta kira ta ce, a sanda mahaifinku ya je Yola saboda tashin jikin baban gida, a sannan ya lura ya kuma gamsu 100% da tarbiyyar mai aikin da take zaune gidan Ayan din, wanda ban taba ganin yayi ba hankalin wani haka ba. Yana dawowa da maganar ya faɗa mini. Ya nuna kwaɗayin a family ɗin shi inda ran shi yake da burin aura mata baban gida idan iyayenta sun amince. Yakan ce in ya kalle ta wani haske yake gani mai tarin alkhairi. A cikin hakan ya sa a ran shi insha Allah ba za ta taɓa suɓucewa daga gidan nan ba. Daga nan ta ɗora da, to a yau tun da shigowar Adil yake bani labarin yayi matar aure. Sai dai yana tsoron mahaifiyar shi akan magana sanin yadda suka sani yarinyar. Ban ɗauka Bilkisu bace sai da ya faɗa a lokacin sun tafi asibiti da baban gida. Sosai na shiga damuwa saboda na san wanda babba ke wa tanadin Bilkisu. Da na zauna ne nazari sai na ga da Adil da baban gida duk ɗaya suke a gare mu. Sannan Bilkisu ma ashe suna soyayya da Adil tun dama. Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya don ganin yadda suke sauraron ta. Nan ta ci gaba, tabbas abin da mayafinku ya hango daga Bilkisu gaskiya ne, ba shakka haske ce a zuri'ar mu. Saboda ashe ta riga da ta gyara halin Adil. Daga nan ta ɗora musu da nasiha da Bilkisu ta yi wa Adil, wanda ya saka ta kuka sosai ma. Jikin kowa ya yi matuƙar sanyi. Hamdala suka yi, babba ce alhamdulillah alhamdulillah har sau uku. Allah shine abin godiya da ya jarabce mu da samun irin Adil ya kuma yi mana maganin shi ba tare da mun sani ba kamar yadda kika faɗa. Tun daga ran da na ga yarinyar nan na hango tarin alkhairin da haske da ke zagaye da ita. Sai dai duhu ya rufe wannan hasken rubba tare da masaniyar tara mishi ƙarfi yake ba a san da wannan haske zai bayyana. Ba za a samu ko ɗigon duhun da ke tattare da ita ba. Da farko Ayan ne wa tanadinta saboda matsalolin shi, wanda a duk sanda na kalle shi nake hango tarin damuwa a rayuwar shi. Boyewa kawai yake yi, yake ci gaba da rayuwa. Sai dai tunda har Adil ke son ta, ita ma tana son shi, to tashi ce insha Allahu rabbi. Allah ya ƙara shirya shi, ita kuma iyayenta da suka mata wannan kyakkyawar tarbiyya, Allah Ubangiji ya biya su da gidan aljanna.
Zan yi magana da yarinya, ko in ce za mu yi zuwa kafin a tashi daga wannan meeting ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.